Gidan Uncle Return, wato fitar tsiro, kashi na shida. Sabon salon gidan Uncle kenan, wanda ya samu rubutowa daga Fauziya Tasi'u Umar, ɗaukar nauyi daga Nana Khadija Muhammad. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda ta taɓe baki ta ce, amma Ammi ɗaga mata hannu dai ta ce, ba zan iya da tijarar Shatima ba. Idan idonsa ya rufe ba sauraron kowa yake yi ba. Ni Abdul Fatah lamarinsa tsoro yake bani, yanzu zai rufe ido ya yi rashin albarka, balle ke da yake ji kamar dole aka yi masa ki masa biyayya aka halicce ki, kamar dan ki masa biyayya aka halicce ki. Kada kai ta yi saboda munafurci har da wani yin fiskan tausayi ta ce, shikenan, amma ni babu abin da nake ganewa a karatun nan Ammi. Ni da aure kuka yi min ma kawai na tafi gidana na hu. Dukan da Ammi ta kai mata a baki ne yasa ta goce tana dariya ta ce, ‘yar ƙaniya, ai ba ni za ki faɗawa ba, ki je ki faɗa wa Umaru ko ki faɗa ma mala'ikan naki wato Abdul Fatahu. Dariya suka yi dukansu ta ce, to gara ma dai Uncle Umar ɗin, shi kan wannan ai ba shi da wannan tunani in ban da burinsa ya yi ta ƙwaƙulata kawai. To farko kenan cikin littafi na shida. Miƙewa Ammi ta ce, to ni dai zan tafi na kwanta sai ta safe. Ita ma tashi ta yi ta kashe wutan ɗakin ta kwanta cike da kewar Shatima. Bacci ne ya ɗauke ta, cikin bacci ta ji wayar tana ringin, ta buɗe idonta ta lalubo ta tare da watsakewa ta ganan ban Nusi ne. Hamdala ta yi domin dama tun ɗazun take son kiranta ta shagala. Kara wayar ta yi a kunnenta ta ce, ‘yar halak, tun ɗazun nake son kiranki sai kuma uncle ya zo ya mantar da ni. Ƙofa ta yi ta ce, Allah matar ɓoye, lallai kan kin ji daɗin maza, kin manta da ni yanzu ko shawaran ma an daina nema a gurina. Karya murya ta yi zuwa can ƙasar haɗi da cewa, bari kawai Nusi, wallahi maza suna da daɗi ba kaɗan ba, musamman ma mai fata ɗina ya iya ba da wutsiya yadda ya kamata. Idan muna tare da shi mantawa nake yi da kowa da komai. Salati Nusi ta yi ta ce, yau na ga ta kaina ni Nusaiba, na ga abin da ya ishe ni, haba Huda. Haka ya mayar da ke ne? Dariya Huda ta yi ta ce, ai na ma fi haka Nusi. Me za ki taimaka mini da shi? Na ji an ce idan mace ta zo tana zubar da jini ni'iman tana raguwa ko? Sai bata ce, eh, zahiri haka ne. To amma ke kuma me ya haɗa ki da zubar jini? Numfashi ta sauke ta ce, ciki ne, ni ban ma san ina da ciki ba, ashe shi ya sani. Shekaran jiya ya kai ni asibitin ya cire min cikin, to ina zubar da jini sosai, ko da yake yau dai da sauƙi. Nusi, so nake idan na tashi na rikirkitawa mai fata na lissafi sosai. Yanzu ma ina gida, Ammi ta ce tana yawan mugayen mafarkai a kaina, shi yasa ta ce ba zan koma ba sai matarsa ta dawo. Ayya! Dariya Nusi ta ce, Allah sarki, ai Ammi ta riga ta makara, lokacin da ake gudun abin ya faru bata gane ba sai da kika zamo yar hannu. A yanzu ko babu ɗanta wadda ya fara buɗe miki ido ya buɗe miki hanya, to ba za ki iya riƙe kanki ba, dole sai kin bi maza a waje. Ba gani ba, ɗan uwana ne wadda muke uba ɗaya ya bani lasisin karuwanci. Yanzu dai gobe ki zo school, zan yi wa Yakura waya ta zo ta kawo miki wasu fitinannun kayan mata, in dai kika yi amfani da shi. Ina tausaya wa Fatima dan ba zai ƙara jin daɗin Fatima ba. Da fatan dai kina da kuɗi. Iska ta fulzar ta ce, ina da kuɗi fiye da miliyan 5 cikin akawun nan. Kullum uncle zuba mini kuɗi yake. Watan da ya wuce ya ce a canza, ya canza akawun ɗin salarinsa, ya dawo yana shiga akawun nawa, saboda ya ce kuɗin da yake samu a asibitocinsa guda biyu sun ishe shi da shi da matarsa da yaransa. Kina ganin babu matsala na sai ba? Kar na shiga haƙƙin Antifati, ina son Antifati sosai, ba na son abin da zai sa ya juya mata baya. Wani uban tsaki ne sai bata za ta ce, kin ji banzan yarinya ko? To idan ma za ki cire duhun kai da shashanci gara ki cire. A wannan harka da kika gani babu amana a cikinta. Ke ko da uwarki kuke sharing na wannan wutsiyan, to wallahi ki iya ƙoƙari ki ga kin mata fintin kaukin mata zarra, bare kuma wata Fati. Fatin me? Ai ya san da Fatiman ya lallabo ya zo yake ta kwakule ki. Ki zo kawai mu yi miki rijista a ƙungiya, ke ma ki zama yar hannu. Shiru da ta yi tana jin hakan ya sa Nusi cewa, mu haɗu gobe a school, akwai wadda za mu je gida na dafa miki ki ci, za ki cicciko ki haɗe duk inda ya rarake zai tsatsafo, ke dai ki bari sai goben kawai. Daga haka ta ajiye wayar ta, jikinta a sanye ta faɗa duniyar tunani. Tabbas tana son uncle ɗinta sosai sosai, amma tana ji kamar ba za ta iya yin abin da zai zame musu matsala a tsakaninsa da matarsa ba. Gara ta haƙura.
Wannan shawarar ta Nusi bata shige ta ba. Wata zuciyar sai ta rinƙa raya mata ta yadda kawai, ita ma ai ba adalci aka yi a rayuwarta ba. Inda rayuwa yana da adalci, ai da ƙanin mahaifiyarta bai zamo silar lalacewarta ba. Inda rayuwa tana da adalci, da bai rinƙa turmushe ta ya mai da ita matarsa ta sirri ba. A wannan rashin adalcin da aka yi mata yanzu, ita har za ta yi wa wani adalci? Ita waye mata adalci? Me yasa ma take tunanin hana kanta jin daɗinta ne da masoyin nan nata kuma kawunta, bayan bata san inda za ta ji daɗin da yake ziyar da ita ba? Idan ta kuskure ne dai ta riga ta, idan ta kuskure ne ko sun riga sun aikata kuskure. Kuma kuskure na gaba da za ta aikata shine idan ta kuskure ta kasa kama shi a hannunta, to fa ta bakin Nusi ne. Lokaci yayi da za ta ƙwace shi a hannunta ta fanshe kanta. Sarƙar gold ɗin da ya ba ta kyauta da kuma kyautar albashinsa kaɗai bai isa ya fansar da abin da ya raba ta da shi ba. Na raba ta da kimarta da darajarta da budurcinta, ita ma dole ta tashi ta raba shi da abubuwan da ya kamata. Da wannan tunani bacci ya ɗauke ta, tana ta bacci rungume da filo, ƙasanta na motsi, alamun susa take so, amma babu hali saboda har yanzu jinin bai gama zuba ba. Takaitacce kenan kuma farko cikin littafin Fitar Tsiro kashi na 6. Washe gari da safe kuwa tashi ta yana yaran nan nata hakan suke. Ta yi musu wanka, ta shirya su a cikin uniform ɗinsu, ta ba su abinci, ta goge musu baki. Shi kuma gogon yana zuwa suka gaisa, ya ɗauki kuɗin mai ya bata kamar yadda ya saba. A gadarance ita, "Ki shirya ke ma ki tafi makaranta." Ta ɗaga masa kai, ya ja hannun yaransa ya fice. Ita ɗin ma ta tashi ta shige ɗakinta tana tsallen murna ta faɗa wanka. Tana fitowa ta zauna gaban madubi, goganan mutsukatan mutsuka wancan nan ma bata tsaya ba sai da ta ɓata kusan awa ɗaya tana mulke jikinta da turaruka masu tada sha'awa. Ta sani sarai sai ƙarfe 2 za su shiga lecture, hakan yasa za su fito ƙarfe 4. Saboda haka ne kai tsaye haɗuwa za su yi da shi, shi yasa ma take shirin tarbarsa. Zuwa yanzu jinsa take kamar mijinta. Tana gama shirinta ta ɗauki wani ɗan iskan wandonta ta saka da wata riganta, ita ɗin ma mai kama jiki ne da fitar da suran jiki. Ta ɗauki baƙar doguwar riga ta ɗora a kai ta maka hijabi. Duk kwakwar mutum ba zai iya gane shigan da ke jikinta ba. Ta ɗauki farin gilashinta da takardunta ta fito. Lokacin kuwa ƙarfe 9:30 ne. Ammi ta dube ta tace, "Lokaci yayi ne?" Ɗaga mata kai ta tace, "Za mu ɗan yi discuss ne yau, shi ya saka za mu fita da wuri. Fatan alkhairi," kakanta ta yi mata, ta fice ta shige motar ta sabuwa dal ƙiran Highlander da aka kawo mata ɗazu. Ta fice zuciyarta wasai. Wannan kyakkyawar kyauta dole ta bada tukuici mai matuƙar kyau ba kaɗan ba. Kai tsaye school ɗin ta shiga, ta nemi guri mai matuƙar kyau ta yi fakin. Bata fito daga cikin motar ta ba ta ɗauki wayarta ta kira shi. Kamar mai jira kuwa, bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, "Ya aka yi matata?" Iskancin nasa ya wuce, ya wuce da yanzu ya ma daina kiranta da my Huda ɗin nasa, sai dai kawai matarsa ko kuma my life. Ita ɗin ma da ke ta yanki tiket a wannan ɓangare, sai wani narkar da murya take haɗe da ce masa, "Ina cikin makaranta fa mai fata." Wani goron numfashi ya sauke haɗe da cewa, "Ok, to ki jira ni zan shigo na ɗauke ki." Amsa masa ta da ok, ta kashe wayarta. Tana nan a zaune a cikin mota ya iso. Tana ganin motarsa ta buɗe ta fito, ta yi mata ki ta nufi nasa motar ta shiga. Ya sauke numfashi tare da zuba mata yaudararrun idanunsa haɗe da cewa, "My wife, kina wahalar da ni." Zaro ido ta ce, "Ni ɗin mai fata?" Ɗaga kansa kawai yayi, ya ɗan matsa jikinta, ya ɗaga hijabin da ke jikinta da ke motan baƙin gilashi ne. Ya fito da nonuwanta ya kama kansu da ya ja tare da ɗora bakinsa a kai ya fara tsotsa kamar wani ɗan bebi. Ture shi ta yi da sauri suka sauke numfashi ta ce, "Kai ko?" Ɗaga mata gira ya suka yi dariya ce, "Abin da ya kwana cikin raina kenan, kin ga kuwa dole na gaida shi." Hannunsa ya sa ya kama waist ɗinta ya ɗago bakinta ya ɗora a kan nasa, nan ya tura harshensa ciki ya rinƙa tsotsa tare da zuge ziɗin riganta, zip ɗin wandon ta kai. Allah sarki, wadda ke jikinta Kai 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 kai, wannan labarin sai a hankali. Nan ta zuge ziɗin wandon da ke jikinsa ta fito da stick ɗinsa, wadda abin sai a hankali. Riƙewa ta yi da sauri haɗi da fara lailaya ta, tana danna kanta haɗi da jujjuyawa ta samanta, tana jin yadda take ta ƙara girma, kan ya fi komai ɗaukar hankalinta. Sun jima a haka suna tsotse-tsotsen junansu, da ƙyar suka iya sakin juna. Ya ja mota a wahalce suka fice daga makaranta, ya nufi unguwar da ya saya musu gida domin sheƙe ayarsu. Ya fita ya buɗe gate ɗin gidan, ya shigar da motar, ya sake kullewa. Fakin ya yi a inda ya saba fakin saboda ɗaurewa iskanci gindi, ko mai gadi bai saka a gidan ba. Suna tsayuwa ya ɗaga ta tak kamar wata 'yar bebi ko 'yar tsana, ya sake ɗora bakinsa a kan ƙirjinta. Nan kuwa suka shige falon da ya gyaru sosai, wadda ya sa masa komai, ko da yake dama akwai komai ya saye shi. A falon suka zube saboda jarabar da ke cin su, suka fara cirewa junansu kaya, sai da ta raba shi da komai ta ɗauke wayarta. Ya yi saurin riƙe ta ce, "Me zaki?" Turo baki ta ce, "Ina so ne nake kallon ka a haka, idan feeling ɗin ya taso min na san zan samu nutsuwa." Murmushi ya ce, "Ba haka zaki ba, bari ki gani." Nan ya cire memorinsa ya ɗora a kan wani abu ya maƙala a jikin bango, ya hasko su sosai, suka fara shaiɗancinsu, tana tsotsar shi yana tsotse ta. Kusan inin wannan rana haka suka yi shi a wurin 12, suka saurara wa junansu inda suke jan numfashi. Yana maƙale da ita ce, "Irin ku ƙalilan ne a cikin mata, my life. Ba zan iya rabuwa da ke ba, ko da ban yi wani abu da ke ba, nutsuwar da nake samu a jikinki ya ishe ni." Lakace masa kumatu ta ce, "Ni kam sai kiran sunanka abin yake yi." Matse ta yi sosai a jikinsa ya ce, "Ina son shiga ai, matsalar dai jinin bai tsaya ba ne." Rausayar da kai ta yi kawai ta miƙe suka yi wanka suka mayar da kaya. Ya matso ya ɗora hannunsa a saman waist ɗinta yana yawo da shi zuwa setin abinta ya ce, "Yaushe za ki gama?" Janyewa ta yi ta ce, "Ni ma ban sani ba, idan dai gari ƙalau ne kwana 3 nake yi." Jinjina kai ya ce, "Ok, to Allah dai ya sa kada ya wuce kwana 5." Amsawa ta yi da amin. Ya matsa ya sanya kayansa shi ma suka nufi fita, inda ya mai da ita makaranta ya sauke ta ya tafi. Tana dawowa suka haɗa ido da Nusi. Murmushi kawai ta yi haɗi da cewa, "Kin makara." Dariya ta yi ta kama hannunta suka matsa jikin motar ta, ta buɗe ta ɗauko littattafanta. Nusaiba ta ce, "Kan bun uba yarinya, kin faso gari, yaushe kika sake mota?" Dariya ta yi ta ce, "Jiya mai fata ɗina ya canza min mota, tun 10 fa na shigo, shi ya zo ya ɗauke ni muka fita." Jinjina kai ta yi ta ce, "Kai, Shatima ya goge miki hadda wallahi, yanzu kin daina jin tsoro kwata-kwata." Murmushi ta yi ta ce, "Shi bai ji tsoro ba sai ni da nake da hujjan kare kaina. Ni fa a halin yanzu bana fatan ranar da asirinmu zai tono ya zo, saboda na riga na saba da shi fiye da tunaninki. Ina ji kamar ba zan taɓa jin daɗin wani namiji ba in ba shi ba." Dariya Nusi ta yi ta ce, "Taɓi yarinya, akwai maza fa, dan dai kawai shi ɗin kika sani." Ranan dai ba su yi wani lecture ba, haka suka fice daga makarantar suka tafi gidan Nusi. A can ta ini suna hidimar su har magariba, inda ta kai ta gida ta tarar da shi a zaune a falo yana ta hira da yaransa. Ammi tana gefe tana waya da Amba. Tana zaune ta zauna haɗi da zare hijabinta da doguwar rigan da ya rage daga ita sai wando da rigan ɗin. Ammi ta dube ta tace, "Kuma zama zaki ko?" Turo baki ta tace, "Me kuma Ammi? Na ga dai ba haka na fita ba." Ta cikin glass yake ƙare mata kallo. Ta ɗora kanta cinyar Ammi, shi kuma ta ɗora masa ƙafa ta ce, "Uncle, za ka ɗan matsa min ƙafa ne." Kallon ta yi da sauri ta rufe idanunta da hannunta tana dariya. Nan kuwa kama matsa mata ƙafa da ƙarfi, ta sa wani ƙara haɗi da ihu, ta miƙe ta fa za ta faɗa jikinsa. Wai faɗawa jikinsa ta yi haɗi da ƙanƙame shi, limshe ido tare da ƙara matse ta a hankali ta shafo setin stick ɗin nasa, ta ji tana motsi. Tsaki Amma ta ce, "Yarinyar nan, gara ka rufa wa kanka asiri ka aurar da ita. Jiya ce min take wai ita ta gaji da karatun nan, mu yi mata aure kawai mu huta." Numfashi ya sauke mai ƙarfi wadda ya sa ya janye ta daga jikinsa. In ta ce, "Kai Amme, abin har da sharri."
Sai kuma ta rufe baki. Nan suka yi dariya dukansu. Ya ce, idan da mijin ba sai a yi mata auren ba tunda shi take so. Da sauri ta kalle shi ta ce, kai Allah uncle, akwai mana. Ai na yi sabon saurayi, baka gan shi ba ne, ɗan gayo kuma. Dr. Musaddam yana nan, shi ma yana son. Bata ankara ba ta ji ya furza mata ruwan da ke bakin sa, ya miƙe a fusace, jikinsa na tsuma, ya ce, dama abin da kike yi kenan a makarantar? Ni na rasa wannan masifar, wannan masifar. Dama wai don ku ɓata min rai ne kuka ɗauko wannan zancen? Nan take juya ya fice fu jan ƙofar yayi da ƙarfi. Mamaki ne ya cika Amma ta dubi Huda da ta bisa da kallo ta ce, anya Shatima kalau yake kuwa? Abba ne ya shigo ce, ya dai, me ya haɗo ki da autan naki ne? Na ga ya fita a fusace. Taɓe baki ta ce, wai akan muna hira da Huddatu, ta ce ta yi sabon saurayi, shine ya tashi yana sababi kamar zai daki mutane. Wannan kenan. Girgiza kai Abba ya ce, sha sha sha, to sanya ta a gaba za mu yi ta kallon ta yake nufi ko kuma me? Ni fa iya shegen nan nasa ya fara girma ta, yaro sai shegen taurin kai da faɗi da ke faɗi kenan, a barta ta ƙure bokon dan ƙaniyarsa, dan jakar uba kai. Da wannan faɗa Abba ya haye sama, ita ma ta miƙe sumsum ta yi ɗakinta. Tana shiga ta tarar da miss call ɗinsa kusan miss call 5. Kashe wayanta gabaki ɗaya ta yi ta yi kwanciyarta. Ya sake kiranta da ɗaya layinta, ta ɗaga ta ce, bacci nake je uncle, ka ƙyale ni na yi bacci. Iska ya furzar haɗi da kashe wayarsa, ita ma ta ajiye ta kama baccinta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Washe gari ta shirya ta fice tun wuri, kasancewar lecture ta na safe ne, ko lokacin da ya shigo gidan bata na, shi ma bai neme ta ba saboda a cewar su jiya ta ɓata masa rai. A haka suka shafe kwana 3 suna wasan ɓuya da shi da ita. Tana sane ta tsiri hakan ɗin saboda tana so ta manta da shi, domin ta lura kullum kusancin su ƙara zurfi yake yi da shi da ita ba kaɗan ba. A cikin kwanaki 5 dukansu sun yi mugun jikkata saboda sun yi wa junansu mugun sabon da ba za su so su yi nesa da juna ba. Daurewa kawai suke. A haka ta ci gaba da gyaran kanta. Cikin rana ta 7 ne ko suna makaranta ya kira ta, kamar ba za ta ɗaga ba. Nusi ta dube ta ta ce, ke ma fa a matse kike Huda, ki ɗaga kawai ku je ku ɗan gyaro ta, ki je ya sosa miki, domin hakan shine kawai. Sharewa kike. Sharewa ta yi kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma dai kawai ta ɗaga. Ajiyar zuciya sauke ce, ki fito ina bayan faculty ɗinku. Shiru ta yi masa kamar ba za ta yi magana ba, ya ce, da Allah komai ya wuce, komai ya wuce, ki zo magana nake so mu yi da ke. Daga haka ya ja ra'ayinta, ta miƙe ta nufi inda yake. Tun a nesa yake ƙare mata kallo har ta iso gabansa, ya buɗe mata ta shiga, ya limshe idanunsa tare da buɗe su akan ta, ya ce, kin same ni yadda kike so, kuma kin yi amfani da damar ki sosai a kaina. Daga haka bai ƙara ce mata komai ba, ya ja mota zai bar gurin. Ta ce, ina za mu je kuma uncle? Kallon ta ya kawai haɗi da kaɗa kai, ya fice daga cikin makarantar a guje ya nufi gidansa. Buɗewa ya suka shige, ya mayar ya rufe. Narke masa ta cikin salon kissa ta ce, kaina ciwo yake uncle. Da sauri ya matso gabanta ya kama kanta yana mata sannu. Gyaɗa kai kawai ya haɗe da zare mayafinta ya ce, mu je ki sama mini abin da zan ci, kin bar mijinki da yunwa biyu, ga taki ga ta abincinki. Kawar da kai ta ce, Allah a gaje nake uncle. Ɗaga mata hannu ya ce, ai ko sai kin min abin da zan ci. Dole kam babu yadda za ta yi. A hakan kawai suka shige kicin ɗin, duk abin da ya san za a buƙata ya zuba. Ta kunna gas ɗin nan ta yi musu jalof ɗin taliya wadda ta ji kifi ta haɗa ta kai masa. Ya jawo ta jikinsa yana ci yana bata, sai da suka ƙoshi wasan ya canza salo inda ya ja ta da dabara suka yi ɗaki suka fara abin da suka saba. Kwana 2 da suka yi ba su haɗu ba, nan ko Huda ta ji a jikinta ba kaɗan kaɗan ba, domin kuwa ta taɓa ta ji bai mata da wasa ba. Ihu ne dai kawai ta sa shi na daɗi wanda ya rinƙa zai kamar ya mallaka mata komai da ya mallaka, inda ya rinƙa lallaɓa ta har magariba sannan suka tafi gida. Kasancewar dama yau ɗin ganda take ji bata fita da motar ta ba. Bayan shigar su gidan sun ɗan jima a mota yana murje mata nono yana tsotse su. Da ƙyar ta ƙwace kanta ta yi gida saboda tana tsoron a zo a ritsa su. A haka ta yi nufi cikin gida. Tana shiga gabanta ya faɗi. Fatima ma sai da gabanta ya faɗi ganin yadda Huda ta buɗe ta zamo babbar mace. Ita kuma faɗuwar gabanta na kishi ne, za ta daina ganin uncle ɗinta ko yanda ya kamata.
Da ƙyar ta yi mata sannu da zuwa. Lokacin kuwa yana shigowa suka kalli juna, fuskarsa babu walwala ya ce, "Me yasa baki faɗa mana zaki dawo ba?" Kaɗa kai ta yi ta ce, "Hankali na yayo gida ne, shi yasa na yi diran bazata." Jinjina kai yayi tare da waskewa ya ce, "Okay, sannu, ya jikin?" Ta amsa da cewa da sauƙi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba kawai. Da wannan kalaman suka miƙe suka yi wa Ammi sallama tare da cewar a taso Huda ta zo mu tafi. Ya yi saurin cewa a barta ta huta, ta gaji kuma ba ta jin daɗi. Da wannan maganar suka fice daga gidan suka nufi gidansu. A daren sai da suka gyara komai da ke gidan, da ke dama ba wani datti gidan ya ba tunda yana cikinsa. Sannan suka kwanta da yara su ma suka kwanta. Fatima ta shige jikinsa sarai, ya san me take nufi, amma ya share ta saboda ya riga ya ci ya ƙoshi a gurin yarsa. Da ƙyar ta samu ya biye mata, amma dai rabin hankalinsa na gurin Huda. Tun da ya fara sex da Fatima daurewa yake yi, jinta kawai yake salam kamar dusa. Hakan dai kawai ya daure ya ci gaba da biya mata bukatanta, inda ya gama ta juya masa baya ta kama bacci. A wannan daren ya yi kewar Huda sosai. Da ita ce sai dai ta kama stick ɗin nan nasa tana yi masa wasa haɗi da mulmulawa, amma ita Fatima ko a jikinta bacci take. Hakan ne ya ƙarasa haka ya ƙarisa wannan dare a daddafe. Da safe ko ya fice 7:30 a gidan Ammi ta yi masa. Lokacin suna karyawa, kasancewar sun saba karyawar safe. Ammi ce kawai da Abba sai Rauda yar gidan yaya Umaru wadda ta zo. Ya zauna shi ma ya haɗa ti ya fara sha, ce, "Ammi, jikin ne ya hana Huda fitowa ta yi breakfast ko kuma me?" Kaɗa kai ta yi ta ce, "A'a, iskancinta ne ya tashi jiya bayan tafiyar ku, ta jima tana kuka. Da na tambaye ta sai kawai ta ce abbanta ta tuna." Ka ji wani sakarci, kamar saninsa ta yi, mutumin da ya mutu tun kafin ta zo duniya. Fada da fara'ar sai ya ce, "Allah sarki, ta kenan, barin lallaɓo ta ko za ta fito." Miƙewa ya haɗa ti ya zuba da kwai ya ɗauka ya nufi ɗakinta, ya murɗa ya shiga. Tana kwance saman gado ta ƙudundunu jikinta da alamun bacci ma ta koma. Ajiye kayan ya kulle ƙofar da makulli, ya dawo ya jawo bargon ya zuba mata ido. Daga ita sai brazier da pants. Miƙa ta yi tare da buɗe idanunta, ganinsa ne sa ta tsuke fuskanta. Ya sauke fasali ya matso ya zauna kusa da ita tare da ɗora hannunsa saman fantinta, ya ɗan buɗe ya leƙa. Wayyo Allah, kayan daɗi, my life. Daga haka bai ce mata komai ba, ya kunna ƙira'an Ƙur'ani, ya zuge zip ɗin wandonsa ya yi ƙasa da shi. Ta miƙe da sauri ta cafko abin nasa ta fara lasan samanta. Suka sauke numfashi haɗe da ɗago idanunta waɗanda suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Jiya na kasa bacci saboda kishinka, Uncle Fata. An ce sai kana son mutum kake kishinsa, to ni me yasa nake kishinka?" Ta faɗi haka da sigar kulawa, tana sake tanɗe kan abar nasa tana karkaɗa harshenta a saman abin saboda daɗin da ke ratsa shi. Bai ma iya bata amsa ba. Dafa kanta ya kawai inda ya janye fantin nan nata ya ɗan buɗe ƙafafunta, ita ma jaraban ne ke cinta. Hakan ya sa kawai ya canza mata reaction ɗinta. Nan kuwa suka sake wani ajiyar zuciya a tare. Nan suka ƙara buɗe masa ƙafan ta ya samu damar shiga da kyau, suka rinƙa cin junansu haɗi da toshe mata baki yana pumping nata da ƙarfin gaske. Ɗaga ta yayi ya juyar da ita, ya kama ɗuwawunta ya sake taɓe zura mata kayan duka, ya ci gaba da yin sukuwa a kanta haɗi da murza nonuwanta. Ammi ce ta ƙwanƙwasa ƙofa ta ce, "Shatima, abbanka na kira." Zare jikinsa ya daga nata da sauri. "To gani nan." Ya gyara mata wandonta ya riƙo sa, ta riƙo shi kai ta ce, "Please uncle, ni fa ban ji komai ba, ban ƙoshi ba tukunna." Limshe idonsa ya yi ya riƙe ƙirjin nan nata da hannunsa haɗe da cewa, "Ni ma haka, ki tashi ki sa kayan ki mu fita, zan ce zan kai ki ki taimaka wa Fatima, kin ga sai mu je mu ini tare, da daddare sai mu tafi can ɗin." Daga kai ta yi kawai ta yi wuf ta faɗa ta yi wanka ta sanya kayanta, ta tattaro abin da take tattarowa da magungunanta, ta fito cikin shirinta. Ta tarar da su sai tsallen baɗake suke yi da Abba, inda ta sunkuya ta gaishe da Abba ta ce, "Ina kwana, Abba?" Amsawa ya da lafiya lau, Huddatu. Miƙewa ta za ta fita ya riko ta ce, "Zauna, Huddatu, ashe ke ce kika ce da kawunki ba za ki auri Musaddan ba?" Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, "Ni kuma?" Katse ta yi da cewa, "Kar ki mai da ni maƙaryaci, Hudda. Sau nawa ne da na tambaye ki kika ce min baki son su, ba za ki aure shi ba, ko ƙaramin yaro za ki mai da ni?" Girgiza kai ta yi ta miƙe za ta bar gurin. Shatima ya finciko ta ce, "Na tsani gayan nan, Abba, ka bari kawai."
Zan kawo mata miji. Wai dukan nawa Hudda take ne da kuka damu da kuma ta aure? Dukawa Abba yayi, wai dakuwa Abba ya masa haɗe da cewa, dama na san haka, wannan shirin naka ne. Kai ba ƙaramin mutum ba ne, ni ne za ka mayar ƙaramin mutum? Mun yi magana ta girma da iyayen yaron nan, sannan na zo musu da wani batu kenan. To tambayar me kake so ne? To ka yi gaggawar cire kanka a wannan batu. Insha Allahu zan ɗaura musu aure da Huddatu da Musaddam. Miƙewa ta shi ma miƙe, ya ce, Allah ya taimaka. Yana faɗan haka ya fice a fusace. Ya tarar da ita a zaune a saman kujera ta yi tagumi. Ya matsa ya tsugunna gabanta, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi yadda har tana iya jin bugunsa. Ɗago kanta yayi ya ce, me yasa kika ɓata min plan ɗina, Hudda? Dama ba kya so na ne? Baki burin mu kasance tare? Kuka ne ya ƙwace mata, ta janye hannunta daga nasa ta ce, ina so mana uncle, amma ba ta wannan hanyar ba. Aurenka nake so na yi domin mu rayu har abada tare, amma ba mu da wannan damar uncle, ba mu da ita. Ka yi haƙuri ka ƙyale ni na yi aure kawai. Abinda ka riga ka samu ka kwasa a jikina yayi. Jan hannunta ya sa ta a mota suka fice. Kalma ɗaya bata ƙara shiga tsakaninsu ba tun da suka taho har suka isa suka fita suka shige gidan. Ta buɗe ɗakin ta shiga ta cire kayanta ta kwanta tana rera kukanta na tausayin kanta. Ya shigo ya hauro gadon ya jawo ta jikinsa ya ce, za mu kasance tare insha Allahu, ina ji a jikina akwai wani abin da yake ɓoye. Daga kai ta yi, bai ƙara ba ta damar magana ba saboda yadda ya fara sarrafa ta da salonsa mai narkar da ita wadda ke sanya ta ta manta da komai. Sun jima suna gurzon junansu a inin wannan rana. Sallah da cin abinci ne kaɗai ke ɗaga su su huta. Bayan sun gama ne suka ci abinci suka yi bacci suka tashi. Bayan sallar magariba suka yi sallah suka tafi gidansa. Anti Fatima na falo a kwance suka shigo. Ta tashi zaune ta ce, dama yanzu nake tunanin kiranka ka taho da ita, kaɗaici yana damuna. Shafa kansa ya ce, ga ta nan ai. Yana faɗan haka ya shige ɗakinsa ya bar su a zaune a falo. Duk da a dare ne, Hudda da take da Anti Fatima gani take kamar za ta gane wani abun da suka aikata, sai cewa take, kin ganki kuwa Hudda, kin yi ƙiba kin murze, sai wani girma kike, fatar ki sai sheki take. Murmushi kawai take, ta miƙe ta shige ɗakinta ta kwanta. Tana kwanciya ya kira ta, ta ɗaga ya ce, ina son raya daren nan da ke, my life. Gabanta ne ya faɗi ta ce, kai wa Allah ka bari uncle, ba mu kaɗai ba ne yanzu a gida. Murmushi ya yi haɗi da cewa, zan san yadda za a yi yau ki ɗan rikita min lissafi, daɗin kin nan yayi yawa har ƙarshe nake ji na, ina so na kwana da nono na a nonon ki a baki da. Astagfirullah. To, littafi na shida fa kenan. Zaro ido ta yi haɗi da cewa, ni dai, ni dai, ni dai. Katse ta yi da cewar, ke dai me? Shiru ta yi, ce, kar ki damu, na san abin da nake kuma na san kaina. Tunda na ce zan zo to zan zo. Ki cire komai na jikinki duka, cinki zan yi kamar ba gobe. Ƙasa ta yi da kanta, kalaman Shatima sun mata nauyi a kunnenta. Baya jin kunyar faɗa mata duk abin da ya zo bakinsa, duk wata kalma da zai tanada zai tayar mata da sha'awa da ita yake amfani. Miƙewa ta yi ta shafe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi da turarukan da Nusi ta sa ta ta siya, da duk wani lungu da saƙon jikinta ta shafe, ta koma ta kwanta. Bacci ya ɗauke ta. Cikin dare ta ji yana lalubar ta, bata ko buɗe ido ba saboda ta san waye ne. Ƙamshin turarensa ya sanar da ita. Nan kawai ta gyara ta ƙara bankare masa ƙirjin ta turo masa, ya kama haɗe da tura hannunsa cikin abin nata yana wasa da gashin da ya fara tsirowa a gurin. Numfashi Huda ta ɗauke yayin ta ke ɗaukewa saboda daɗin da ta ji na shiganta. Sa hannu ta ta kama kan abin nasa wadda ta gama miƙewa, ta kai bakinta ta fara tsotsa. Ya kwanta flat, baya ra'ayin wasa, kawai yau buƙata yake, zabari yake, burinsa kawai ya je shi a ciki ne. A hankali ya cire bakinta daga kan abin ɗin nasa, ya kama nata ya cika bakinsa da shi, ya buɗe ƙafarta ya danna mata abin ɗin nasa inda ta sake ƙara saboda zafin shigarta ya yi da ƙarfi. Ajiyar zuciya suka sauke tare, ta fara motsawa yana ɗagawa yana faɗin, aha, daɗi to fa, shikenan dai. Haƙiƙa kina da daɗi Hudda, ruwanki zai shanye ni ba kaɗan kaɗan ba. Sunkuyawa ta yi ta rufe masa baki ta ci gaba da cinsa. Yau dai kan ita take cin nasa, tana goga masa nonuwan nata a ƙirjinsa, tana yi.
Gajiya da ta yin ne ya sa shi kuma ya juya ya ɗora daga inda ta tsaya, sai da suka ƙoshi da junansu kamar me, sannan suka yi bacci suna manne da juna. Hankalinsa kwance, bai bar ɗakinta ba sai da asuba ya fita ya ɗakinsa, ya wanka, ya alwala, ya tafi masallaci. Ya yi sallah, ya dawo ya je ɗakin Fatima, ya tarar da ita kwance, ya zauna kusa da ita, ya kai hannunsa jikinta, ya ji da zafi. Ya kalle ta da sauri ya ce, "Me ke damun ki?" Buɗe ido ta ta dube sa, ta sauke numfashi ta ce, "Tun dare nake fama da zazzaɓi, na yi ta kiran wayarka baka ɗaga ba." Shafa kansa ya ce, "Jiya bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, ina son zan zo mu kwanta, amma ina, hakan ya gagara." Da wannan tunani ya tashi ya ɗaga ta ya ce, "Mu je asibiti." Girgiza kai ta ce, "Na gaji da zuwa asibiti Shatima, ciwon nan ba zai taɓa bari na ba." Rufe mata baki ya ce, "Ki daina wannan maganar dan Allah, ke da zaran kin ciwo sai ki rinka kawo wa kanki mutuwa. Ba na son wannan zance. Ni ma a nan zan huta, mu haɗu a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a littafi na 7 kenan tare suke. Sai kawai mu haɗu. Shin za ta mutu ne ko kuma yaya? Akwai wani abu a ƙasa kamar yadda ya faɗa tsakanin shi da Hudda kenan? Amsar na gaba.